To fa, jaruma Khadija Mai Numfashi ta ba wa fitaccen malamin addinin Musuluncin nan awa 24 da ya fito ya janye kalamansa da ya yi a kan Momee Gombe, wanda a cikin kalaman yake cewa Momee Gombe da kuɗin fasikanci ta gina masallacin da ta yi waƙafi ga mahaifanta.
Na ga wata fasikar 'yar fim da ake yaɗawa wai ta gina masallaci waƙafi ma iyayenta, Ummi Gombe take ko wane ne, to ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki.
Wannan shine kalaman da ya fusata jaruma a masana'antar Kannywood, wato Khadija Mai Numfashi, wanda har ta yi wallafa a shafinta na sada zumunta inda take cewa ta ba wa malamin awa 24 da ya fito ya janye kalamansa ya kuma goge wannan bidiyo, sannan ya ba wa Momee Gombe haƙuri. A cikin wallafar tata ta rubuta a shafinta cewa, "Assalamu alaikum jama'a, ina muku fatan alkhairi. Ina da magana biyu tare da tambaya. Menene hukuncin ƙazafi? Sannan na baka one week, ma'ana na baka sati ɗaya ka fito ka janye kalamanka na ƙazafi da ka yi ma Momee Gombe kamar yadda ka wallafa a bidiyo. Idan ba haka ba, ni Khadija Mai Numfashi sai na nuna maka yadda kuɗin zai yi aiki a kanka. Ina jira ya sayyadi." Wannan magana dai Khadija Mai Numfashi ta yi ta ne ga wani malamin addini wanda ya fito ya ce jaruma Momee Gombe ta gina masallaci a banza a hofi kuma ba za ta samu lada ba, inda ya ƙara da cewa wannan masallaci fa da kuɗin fasikanci aka gina shi, don haka ba ta da lada ko a wajen Ubangiji. So to bayan wannan wallafa da ita Khadija Mai Numfashi ta yi, mutane da yawa sun fito sun mayar da martani kala-kala akan wannan magana da ita jaruma Khadija Mai Numfashi ta yi a shafinta na sada zumunta, yayin da a gefe guda waɗansu suke ganin tabbas malamin ya yi kuskure kuma bai kyauta ba, bai kuma kamata a ce malami ya fito ya rinƙa yin kalamai irin wannan akan mace wadda ba shi da hujjar fasikancin da ta yi, yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin abin da ita jaruma Khadija Mai Numfashi ta yi na mayarwa da wannan malami martani ba abu mai daidai ba ne a cewarta. Shin ku bayyana mana ra'ayinku tsakanin ita Momee Gombe da kuma ita Khadija Mai Numfashi da shi kuma wannan malamin da ya ce kuɗin fasikanci ne, wane ne bai da gaskiya kuma wane ne ya yi abin da bai dace ba a cikinsu?